Wasu raɗe-raɗi ne dai suka yi ta yawo cewa shahararriyar jarumar ta shafin nan na sada zumunta TikTok Murja Ibrahim Kunya an neme ta an rasa daga gidan yari, inda ake ta yaɗa cewar ta tsere ne daga gidan ajiya da gyaran halin na Kano wanda kotu ta aike ta. Idan ba a manta ba dai, a ranar Talatar da ta gabata ne hukumar Hisba da ke yaƙi da baɗala a jihar Kano ta gurfanar da Murja Ibrahim Kunya a kotun shari'ar Musulunci da ke jihar Kano a Najeriya, inda aka tuhume ta da kuma yaɗa kalaman baɗala da kuma ƙoƙarin ɓata tarbiyyar waɗanda suke zaune a unguwanni ɗaya. An jima dai ana ta cece kuce kan irin halayyar da Murja Ibrahim Kunya ke nunawa musamman a shafin nan na TikTok. Abin da ya sa hukumar Hisba a kwanakin baya ta ɗauki matakin yin shela tare da gayyatar dukkanin jarumai da waɗanda suka shahara a shafin na TikTok a jihar Kano, wanda kuma taron ya samar da matsaya cewar za a daina dukkanin abubuwan da ba su kamata ba a wannan shafi na TikTok, kama daga kalaman batsa da kuma zage-zage da kuma sauran ayyuka da suka saba da shari'ar Musulunci. Biyo bayan wannan ne kuma wasu bayanai suka yi ta fitowa cewar hukumar ta Hisba na neman wasu jigajigai a shafin na TikTok ruwa a jallo, cikinsu kuwa har da Murja Ibrahim Kunya. To sai dai jaruman da aka yi ta shelanta cewar ana nema sun sha fitowa shafin na TikTok suna musanta cewar su dai hukumar Hisba ba ta neman su domin ba a aike musu da gayyata zuwa wannan hukuma ba, duk da dai hukumar ta nanata cewar tana neman waɗannan jarumai ruwa a jallo duba da saɓawa dokoki da kuma matsayin da aka cimma tun da farko a tsakaninsu da hukumar ta Hisba. Kwatsam sai hukumar Hisba ta kama guda daga cikinsu, wato Murja Ibrahim Kunya, ta kuma gurfanar da ita a gaban kotu. Biyo bayan gurfanar da ita ne kuma kotun shari'ar Musulunci da ke zaune a unguwar Gama PRP da ke jihar Kano a Najeriya ta aike da shahararriyar jarumar zuwa gidan yari. Da nufin za a dawo a ranar Talata 20 ga watan Fabrairun 2024 da muke ciki domin ɗorawa da shari'ar da ake mata da kuma zarge-zargen da hukumar Hisba ta gabatar da ita. Ba dai wannan ne karan farko da aka aike da Murja Ibrahim Kunya zuwa gidan yari ba, ko a kwanakin baya an zarge ta da aikata ba daidai ba, inda kuma kotu ta aike da ita gidan yari tare da yanke mata hukunci na yin shara domin dai ta gyara tarbiyyarta. Tun daga kuma wancan lokaci ba a sake gurfanar da Murja Ibrahim Kunya gaban kuliya ba sai a wannan karo. To sai dai a wannan karon batun ya zo da sabon salo, inda a daren ranar Asabar wasu bayanai suka yi ta yayatuwa cewar jarumar ta TikTok Murja Ibrahim Kunya ta silale ta kuma gudu daga gidan yari. Labaran da hukumar kula da gidajen gyaran hali a jihar Kano da ke Najeriya ta ce mara tushe ne barantana makama. Hukumar kula da gidajen gyaran halin dai ta bakin mai magana da yawunta Musbahu Lawal Kofar Nasarawa ya ce Murja Ibrahim Kunya takarda ce ta kawo ta gidan ajiya da gyaran hali, kuma takarda ce ta fitar da ita, domin a dokokinsu babu wanda zai gudu daga gidan yari, duk kuma wanda ya yi yunkurin guduwa to harbi ne kawai zai raba shi da jami'an da ke kula da shige da fice na gidan gyaran halin a jihar Kano. Ya kuma bayyana cewar akwai matakai da dama da ake bi da ka'idoji da ake cikewa kafin a sallami dukkanin wanda aka kawo ajiya daga kotu. Ya kuma tabbatar da cewa ba guduwa Murja Ibrahim Kunya ta ba, illa takarda ce ta kawo, illa takarda a gabatar musu, aka kuma sake ta. To sai dai har yanzu babu cikakken bayani kan wace kotu ce ta ba da waccan takarda, abin da ya zo wa mutane da mamaki kasancewar kotun Gama da ke PRP da aka kai Murja Ibrahim Kunya ta sanar da cewa za a dawo shari'ar ne a ranar Talata 20 ga watan Fabrairun 2024 da muke ciki domin dai ci gaba da sauraron karar. Kuma har kawo yanzu babu wata majiya da ta rawaito ainihin kotun da ta ba da belin Murjar. A nashi ɓangaren, kakakin kotunan shari'ar Musulunci na jihar Kano Muzammil Ibrahim Fage ya ce a iya sanin su ba su san cewar kotu ta ba da belin Murja Ibrahim Kunya ba, kamar dai yadda yi wa manema labarai ƙarin bayani. Irin ɗabi'un da jarumai a shafin TikTok ke aikatawa sun jima suna damun al'umma a jihar Kano, musamman irin shiga da kuma kalamai da irin fitsarar da ake zargin jaruman na TikTok na aikatawa, abin da da dama daga cikinsu suka sha musantawa. To amma sai dai hukumomi sun sha yin gargaɗi kan irin zargin yaɗa baɗala da kuma kalaman da ba su dace ba da suka saba da addinin Islama da kuma al'adar Malam Bahaushe da ake yaɗawa a wannan shafi na TikTok. Ko a baya-bayan nan dai hukumar Hisba ta kama wata da aka yayata bidiyonta a kwanakin baya da take bayyana cewar dukkanin wanda zai aure ta to ya shirya ba da damar ta auro matar da za su zauna tare. Kuma an zargi wannan matashiya da yaɗa kalamai na mummunar ɗabi'an nan ta maɗigo, Wanda ya saba da dokokin shari'ar Musulunci na Kano da ma dokokin Najeriya. Ita ma kuma hukumar Hizba ta gurfanar da ita a gaban kotu, inda wasu rahotanni suke bayyana cewar ta nemi afuwa kan wannan kalamai da ta yi bayan ta amsa cewar ita ce ta yi waɗannan kalamai. Wasu dai na yi wa shafin na TikTok kallon wurin baje kolin rashin tarbiyya da kuma nuna rashin ɗa'a, yayin da wasu ke amfani da shafin na TikTok domin yayata sana'ar da suke yi ko kuma wata basira da Allah ya ba su, wasu kuwa na bigewa da yin abin da bai dace ba. Batun TikTok dai ba iya a jihar Kano ba, hatta a Amurka a baya-bayan nan an ga yadda shugabanni a ƙasar suka gayyaci jagoran kamfanin na TikTok, inda nan ma ake zargin shi da karya ƙa'idoji. Kuma ita ma hukumar Hizba a nan Kano ta bayyana cewar tuni ta yi rubutu ga ofishin na TikTok da ke Legas domin dai fara shirye-shiryen ɗaukar mataki da kuma neman wata haɗin gwiwa ta musamman da shafin na TikTok ta yadda za a rinka kulle dukkanin wani shafi da aka tabbatar yana yaɗa kalamai ko kuma ayyuka waɗanda suka saba da al'adu da shari'ar Musulunci da kuma dokoki na jihar Kano. Shugaban hukumar Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa shine ya tabbatar da cewar sun fara wannan yunkuri, inda kuma ya buga misali da yadda ƙasar Amurka ita ma ta tashi haikam domin ganin bayan irin munanan ɗabi'u da ake aikatawa a wannan shafi na TikTok. A halin yanzu dai kallo ya koma sama kan ganin ta inda Murja Ibrahim Kunya za ta bullo da kuma ƙarin bayanin da zai fito na yadda ta fita daga gidan ajiya da gyaran hali.